Kenan. To har yanzu dai muna kan batun na Nijar, inda a jiya Asabar ne tawagar malaman addini daga Najeriya ta je Nijar ɗin domin ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki a watan da ya gabata. Sabon Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine ne ya karɓi tawagar malaman a Yamai, babban birnin ƙasar. Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, shine jagoranci tawagar malaman, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko karɓan da su gwamnatin suka yi mana wurin tura Prime Minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci su karɓe mu. Kuma bayan sun karɓe mu airport, sun shigo da mu har zuwa fadan shugaban ƙasa cikin gari, kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3. Mun tattauna akan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa. Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo. To ko ba komai, babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun yadda, ma'ana mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS. Sun aminta, sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su don a tattauna a samar da me ya kamata wanda a baya babu. Sannan shi kansa sabon shugaban jamhuriyar Nijar na sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma sarkin musulmi. Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci abu ne da ya faru, musamman yanke wuta da aka yi da kuma wato tsaida kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da kuma kusan tarzoma a cikin gari, wanda matasa sun fito. Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dottaku ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a yi haka ba. Shi ya sa ya ƙi ba da dama su shigowa gari, ba ya yi da gangan ba ne, kuma yana fata yana kuma neman mu isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan.
Kuna magana cewa an samu babbar ƙofa. Ban san kamar zuwa yanzu akwai magana cewa ga ranar da ake suke son a tura ƙungiya ko kuma jami'an diplomasiya na ECOWAS ba don a fara tattauna.
Su a shirye suke idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yarda za su je. Saboda haka sun ba mu saƙo mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su, za su amsa haka.
Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, a tattaunawarsu da Abdu Halilu. To yanzu ƙarfe 7 ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.